ولا قوة إلا بالله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير، فما آتاني الله خير مما آتاكم، بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها، يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. قيل لها ادخل الصرح. فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau ga shi da ikon Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun yini 19, wani lissahi 20 ga wata na shidda na Musulunci, hijira ta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 10 ga wata na 12, miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Na muna cikin Suratun Nahli, Suratun Namli kai, afuwan.
Na'am.
Mun kwana daidai aya ta 44. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 45, kan kissa ta Annabi Salih alaihi salam. Allah ya ce: "Walaƙad arsalna."
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون.
Allah ya ce: "Walaƙad arsalna", tabbas haƙiƙa mu aika, ila Samuda, zuwa ga Samudawa, mu aika musu akhahum, dan uwansu, Salihan, Annabi Salih alaihi salam. Wannan dan uwansu na nasaba, ba dan uwansu na addini ba. Da Annabi Salih ya zo ya ce: "Ya ku mutane na, an i'budullah, ku yi bauta ga Allah, ku kaɗaita Allah shi ɗaya ga bauta." To wannan kira da yayi na su kaɗaita Allah shi ɗaya ga bauta, Allah ce fa'izahum, sai ga su, su al'ummarsa, su mutanensa, fariƙani, sun kasance ɓangare biyu, sun kasance al'umma biyu.
Na'am.
Ma ma'ana al'umma biyu? Wasu su yi imani da shi, wasu su yi mi, wasu sun kayarce mishi. Allah ya ce yahtasimuna, suna husuma. Husuma da ake nuhi tsakanin gaskiya da ƙarya. Daman ko da yaushe tsakanin gaskiya da ƙarya sai an samu ana wannan husuma. To manya-manya na garin su ne sun ka kahirce, sun ka ƙi imani da shi. Sai an samu masu rauni, talakawa, wanda ake ganin ba kowa ba ne, sai kasance su ne sun ka yi nasara, sun ka imani da shi. To sai kasance tsakanin su shugabannin manya-manyan gari Da talakawa husuma ta shiga, jayayya ta shiga, kamar yadda mun gan cikin Suratul Araf aya ta 75: wa qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lil ladhina istud'ifu liman amana minhum ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih? Qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Qala alladhina istakbaru inna billadhi amantum bihi kafirun. To kaga husumar da ake yi, su manya manya masu fada aji suna ganin su ne masu mulki, masu kuɗi, masu sarauta, masu matsayi. Inda abin da Salih ya zo da shi gaske ne, ku za ku riga mu imani da shi? Ku yanzu har kun gano shari'a, mu ba mu gano ta ba. Shi da Allah ce qala al mala'u, sai manya manya sun ka faɗa, allazina stakbaru, masu jiji da kai, masu faɗa aji, masu ganin su ne manya manya, sun ka faɗa min qaumihi, daga cikin mutanansa, sun ka faɗa lil ladina stud'ifu, ga waɗannan da ake raunanawa, ana ganin su ba kowa ba ne saboda ba su da matsayi, saboda ba su da dukiya. Liman amana minhum, ga wanda sun kai imani daga cikin talakawan, suna tambayar su: a ta'lamuna anna salihan mursalun min rabbi? Yanzu ku kun gano da cewa Salihu manzo ne daga Ubangiji? Ta wace hanya ta ga za kun ga gano? Ku da talakawa, ku da ba wayayyu ba, ku da muke ganin a razulun ra'ayi, badiyar ra'ayi, ku da talakawa ku gano abin da ba mu gano ba. Amsa da sun ka ba su, qalu, sun ce inna bima ursila bihi mu'minuna. Tabbas ku jiya ga kunnan mu ba jita jita ba, mu game da abin da an ka aiko shi da shi mu yi imani. Qala allazina istakbaru, sai shugabanni sun ce to ku jiya, inna billazi amana bihi kafirun. Mu game da abin da kun ce ku yi imani da shi, to mun kahirci, mu ba mai manzo ba ne, ku ba ku san aikin da kuke yi ba ne. To wannan shine husuma da Allah ta suke yi. Fa idza hum fariqani yahtasimuna. Allah ci gaba ya ce:
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
To wannan girman kai na kasa imanin da sun kai sai ya ja su har suna kirarin cewa in shi manzo ne azaba ta zo. Maimakon in kai manzo ne to Allah ya shirar da mu, mu bi ka mu gano gaskiya, to sai sun ce in kai manzo ne azaba ta zo. Wanda dama wannan al'ada ce ta kahirai, haka suke neman gaugawa azaba, azaba ta zo. In manzon nan da aka aiko musu wayan gaske ne, azaba ta zo, kamar da mun sha gani. To shine Annabi Salih yana tausaya musu a baga mutanenka. Qala ya qaumi, ya ku mutanena, lima tasta'jiluna, dan me kuke yin neman gaugawa bisayyi'a, ga mummuna, ga azaba, qabla alhasana, kakin ku ce ga azaba, qabla alhasana ba za ku nemi rahama ba? Mun gane mana, kakin ku ta zuwa ga nema azaba ta zo, ba za ku nemi rahama ta zo ba? Dan ba ku neman kyakkyawa? Shine qabla alhasana. Gabanin ku roki azaba, ku roki kyakkyawa mana. Yalla mun fahimta. Gabanin ku ce azaba ta zo, ku nemi rahama ta zo mana. Dan me za ku neman gaugawa da azaba? Ko kuma ku ce badalul hasana, musayyar rahama, musayyar kyakkyawa. Maimakon ku roki Allah ya shirar da ku in gaske ne, Allah shi muku rahama ku bi ni in gaske ne, sai ku ce Allah ya aiko azaba. Dan me kuke neman gaugawa azaba ta zo muku gabanin ku nemi kyakkyawa? Ma'ana maimakon ku nemi kyakkyawa, mun dai gane ma'anar, maimakon ku nemi kyakkyawa rahama ta zo, sai ku ce azaba ta zo. Kuma maimakon ku ta izgili, ku ta sabon Allah, laula tastaghfiruna Allah, har wa shi ma dan mi ba ku neman gafar Ubangiji, ku tuba ga Allah akan laifin da kuke yi? Amma sai ci gaba da sabon Allah kuke yi, kuna izgili in kai manzo ne azaba ta zo. Kenan abu nawa ya nema gare su? Abu biyu. Maimakon ku ce azaba ta zo, ku roƙi mi? Ku roƙi kyakkyawa ta zo, musayya azaba. Maimakon ku ci gaba da sabon Allah, ku yi zurfi cikin sabon Allah, me ya kamata ku yi? Ku tuba ga Allah. Yalla mun fahimta. To shine laula tastaghfiruna Allah, Ina ma ku nemi gafarar Ubangijinku, la'allakum turhamu, domin a yi muku rahama, domin a ji kanku. Amma sai wuce azaba ta zo. A wannan ya san rashin tunani, rashin hankali. Allah ya kare mu. Na'am.
قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون.
To cikin wannan halin da ake yi, suna ta izgili, suna ta sabon Allah. To sai Allah ya jarabe su da rashin abinci, Allah ya jarabe su da rashin aihuwar dabbobi, Allah ya jarabe su da rashin aihuwa, halin kakaniki. Allah ya jarabe su da wannan. Ƙalu, sai sun ka faɗa ga Annabi Salih, sun ce ya tsayyar na bika, shi ne ƙalu tsayyar na bika, sun ce ka sani ya kai Salihu, mu muna canfa ka, kai ne sanadiyyar zawa wannan musiba, wannan da'awa da kake yi, to shi ne sanadiyyar wannan musiba ta zo mana. Kenan suna canfa wannan azabar ta sanadiyyar shi ce, shi ne ya ja musu wannan azaba. Shi ne ƙalu tsayyar na bika, sun ce muna canfa ka ta sanadiyyar wannan kenan da kake mana ne. Wa bi man ma'aka, haka ga wanda suke tare da kai, wanda sun ce su yi imani da kai, muna canfa ku, ku ne sanadiyyar wannan azaba, ku ne sanadiyyar wannan azaba, ku ne sanadiyyar wannan annoba ta samu al'umma, ku ne kuma jawo muna wannan. Ƙala, sai Annabi Salih ya ce musu, ta'irukum inda Allah, wannan azaba daga Allah ne. Ta'irukum, wannan azaba ku da kuke ganin azabce ku da wannan, wannan daga Allah ne, shine ta'ir. Kenan wannan abu da kuke canfawa gare ni ba daga gare ni ba ne, wannan daga Allah ne. Allah ne ya jarabe ku da wannan, kuma ta sanadiyar mi? Sabon Allah da kuke yi. Ta sanadiyar mi? Izgilin da kuke yi. Ta'irukum inda Allah, wannan azaba ku daga Allah ne. Bal ya ce ku bari, antum ku qaumun tuftanun, mutane wanda ake fitina, ake jarabawa. Tuftanuna ma'ana ake jarabawa. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Duka wannan daga Allah ne. Allah ke jaraba ku da alkhairi da kishiyar alkhairi. Duka kenan abin da ya zo muku na alkhairi, haka abin da ya zo muku, duka wannan jarabawa ne daga Allah. Kuma ɗan adam shi yake jawo ma kai ne, in alkhairi ne da ya riƙe doka Allah, to sai Allah ya ci gaba da bashi alkhairi. Wa Allah wastaqamu ala tariqati al-asqaidahum ma an gadaka, kamar abin da yake karantar su kenan. Kuma da kun ga azaba, to ta sanadiyar sabon Allah da kuke ta yi ne, saboda inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan wai duk yana ta jawo hankulan su ne domin su tuba, su gano abin da suke akai hadari ne, su gano ashe idan azaba ta ci gaba tare da su ba a jaye ta ba, to ho sanadiyyar su ne, su ne sun ga jawo makansu wannan. Da za su tuba ga Allah, za su yi mi? Za a kure musu wannan. Kamar abin da yake karantar da su kenan. Amma sun kai zurfi, sun kasu imani. Allah ya ci gaba ya ce,
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا، ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
Allah ya ce wa kana fil Madinati, ya kasance a cikin Madina, ma'ana a cikin wannan gari na Hijir. Domin Annabi Salih Allah ya aiko shi ne ƙasar Hijiri, kamar da mun gan cikin suratu abin nan, suratul Hijiri, aiwa. To Allah ya ce a cikin wannan gari, a cikin wannan birni na Hijir, Allah ya ce tis'atu rahadin, Akwai wasu mutane guda tara, wasu mutum tara. Imamu Dahak ya ce ɗayan mayyan garin ne, ɗayan masu faɗa a ji. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mai rashi da babansa, ya ce ai su ne tawagattan wanda sun ka soke taguwa ta Annabi Salih. E hum alladhina aqarun naqa, su ne wanda sun ka soke wannan taguwa. To sun shahara, kowa ya san cikin gari game da fitina. Duk wani nau'i na fitina malam sanannu ne, suna iya yi ma fitina ta kowace irin hanya. Tsagera ne, kowa na kuka da su saboda fitinarsu, saboda suna gan su ɗayan mayya ne. To Allah ce cikin wannan gari ya kasance akwai wasu mutum tara wanda yufsiduna fil ardi, suna ɓanna a cikin ƙasa. Duk aikin su ɓanna ne, duk abin da jawo tashin hankali da fitina cikin al'umma shi suke aikatawa. Wala yuslihuna, ba su gyara ƙone, aikin su ɓanna ne. To sun zamna kamar Allah zai nuna mana su, ga su ‘yan gurfike su sun zamna su taran nan. Allah ya ce ƙalu, sai sun ka faɗa wa junansu, shi ne ƙalu, mana ƙala ba'aduhum li ba'd, sai sashe ya faɗa wa sashe, su tara sun ka ce taqasamu billahi, ku yi rantsuwa ga Allah, kowane ya rantse. Kenan suna son su yi rajajjeniya ne kan abu guda, kan wanda ya saba, kuma kowa sai ya rantse ya tabbatar da zai ba da gudunmuwa, zai ba da goyon baya cikin abin da za a aikata. Shi ne ta ƙasamu billahi, ku yi rantsuwa ga Allah, kowa ya rantse ga Allah. Lanubayyitannahu, ku bari kan lanubayyitannahu, sun ce za mu ta cikin dare mu halakar da Annabi Salih. Lanubayyitannahu wa ahlihi, za mu ta cikin dare mu halakar da shi Annabi Salih wa ahlihi, da iyalansa. Shine rantsuwar da sun kai. Kowa zai ba da gudunmuwa, kowa zai ba da goyon baya, mu ta cikin dare shi Salihu da iyali ne duk mu halakar da su. Idan gari ya waye, labari ya bayyana cewa an kai hari gidan shi an kashe shi, sun malana ƙulanna, sai mu faɗa liwaliyihi, ga majibincinsa wanda yake da haƙƙi a kansa. Tunda Annabi Salih shi kai ne ɗan manyan mutane ne, tunda suna cewa ya Salih har kun tafi na marjuwan qabla haza, ba mun gani ba, atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una, haka suke gani, kai da muke sa rai ka zan shugabanmu cikin wannan ƙasa, cikin wannan gari, har yanzu ka to kana faɗin wannan magana. Ka kenan shi ma dai sun san matsayinsa. Shi yasa suke cewa sun malana ƙulan na liwaliyi, sannan sai mu faɗa ga waliyinsa, majibintinsa, kenan wanda da zama shine ma'aifinsa ko wakilinsa. Tun da dama da wani abu ya faru, dama ai wajen su zaɓewa ko, saboda kowa ya san ɓannarsu, kowa ya san maɓannata ne, sun san za a zo wurinsu. To gabanin a zo sun shirya fulan ga yadda za su haɗi, sun shirya duk abin da za su haɗi. In mun kashe shi, ko da wasu sun zaka, uwaye ne, dangi ne sun zaka, to ga yadda za mu faɗa ga wanda ya zo. Sai mu ce ma shahidna mahlika ahlihi, mu ba mu shaidi halakar da iyalinsa, wurin da an ka halakar da shi da iyalinsa, mu ba mu shaidi wannan wuri ba, ba mu zo can ba, shi ya yawo bai kai mu can ba, mu ba yankin kaza da mun tsaya ba mu zo wannan wuri ba mu. Wa inna la sadiquna, kuma wallahi gaske muke, wallahi gaske muke. Kaji tattauna da sun kai, kuma kan gaskiya ne sun tattauna. Abla da Abbas ce haka sun ka gida Annabi Salih, sun ka zare takoba kamar makallin, sai Allah ya ce
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون.
وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
To dare na yi ko sai sun ka kewaye gida Annabi Salih alaihi salam da takubbansu zare, sun zare takubbansu. Shine Allah ya ce wa makaru makara, su yi makirci abin da an makirci na cewa za su kashe Annabi Salih da iyalinsa. Allah ya ce wa makarna makara, mu ko muka kulla musu namu dubara ta mu tsiratar da shi. To wane irin makar ne Allah ya kulla a kansu? Shine suna bakin gida Annabi Salih sai Allah ya aiko musu ruwan duwar wasu. Allah ya aiko musu ruwan duwar wasu dit an ka darkake su, duk an ka halakar da su. Gabanin su ce shiga gida Annabi Salih da ya ja an kare da su. Shi yasa Allah ya ce wa hum la yashurun, ba sani ba sun da mu mun shida dubara tseratar da Annabi Salih mu halakar da su ba. Allah ya ce fanzur, kai da ake ba labari kai dubi, kaifa kana aqibatu makarihim, ya ne ƙarshen makircin sai kasance, ba sha da daɗi ba. To wannan kuma sunna ce ta Allah, duk masu kulla makirci su ga ƙarshen wani ko su ga ƙarshen wasu, haka Allah zai musu. Sai dai shiga ƙarshen ku, amma ba ku iya ganin ƙarshen shi. Ka shaida ka da yaƙi da ƙiyayya ga wanda yake waliyyin Allah, musayin Allah, ka shaida ka. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya ce da masoyan Allah mutunan kirki zai ƙiyayya, to Allah ya ce ka bari da ni da aiki. Kaga yadda sun kai mu waliyan Allah Annabi Salih, ga yadda Allah ya musu. Allah ya ce kai dubi kai da ake ba labari ƙarshen makircin su. Allah ya ce anna dammarnahum, ta yadda mun ka tarkake su, wa qaumahum, da mutanen su, ajma'in, gaba ɗaya, duk gaba ɗaya Allah ya karɓe su. Allah ya ce wa tilka buyutuhum, wancan fatilka buyutuhum, a wancan gidajen su ne kuna gani ga su can khawiya, kamar a ce khaliya. Allah ya halakar da su, babu kowa cikin gidaje. Wasu maluma sun ga ce yanda Allah ya musu wata irin azaba ce, an ka halakar da su an ka bar gidajensu, sai dai ka zo ka ga gidaje babu mutane. Kenan sai zan khawiyatun nan shine khaliya, ga gidaje amma babu kowa. Wasu ce a wa tilka buyutuhum khawiya, ma'ana gidajensu da su da gidajensu don mun darkake su, ruhi an ka sabko da shi ya kasa an ka darkake su, ba labarin su ba labarin gidajensu. Allah ya ce wannan kuma bima zalamu, na sanadiyar zalunta su ne da sun kai, saboda zaluncin su da sun kai ne mun ka aikata musu wannan. Allah ya ce inna fi zalika la'aya, a cikin wannan halakar da su da an kai, Allah ya ce akwai aya. Su ne samudawa, su ne samudawa wanda ga su da tsawo da ƙarfi, suna gan suna da dubaru, suna da ci gaba na su iske mayyan-mayyan duwar wasu su sassaƙa su yi gidaje. Mun gani cikin suratul shu'ara ci gaban da Allah ba su da dukiyar da Allah ba su, duk abin da ɗan adam yake nema na jin daɗin rayuwa Allah ya ba su. Amma diban da Allah ya musu, saƙon ɗai Allah ya halakar da su. Da shi da Allah ya ce inna fi zalika la aya, a cikin halakar da su akwai aya, amma li qaumi ya'lamun, da mutane suke da masaniya dangane da Ubangiji, ga mutane sun san girman ubangijinsu. Allah ya ce wa anjayna allazina amanu, sai mun tsiratar da wannan da sun kai imani, Annabi Salih da wanda sun kai imani da shi, wa kanu yattaqun, wanda sun kasance masu jin tsoron Allah. Allah sai ya mu cikin masu jin tsoron ka. Na'am.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون؟ أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
Allah ya ce wa Lutan, haka bayan kisa ta Annabi Salih alaihi salam sai kisa ta gaba. Allah ya ce wa Lutan, haka Annabi Lut alaihi salam, idza qala liqaumihi, sa'ilin da ya faɗa ga mutanansa, ya ce ata'tuna al-fahisha, Yanzu za ku zakke ma alfasha wa antum tubsirun, kuma kuna masu basira, kuna masu masaniya game da wannan. Nan da Allah ya ce wa antum tubsiruna, suna da masaniya akan abin da suke yi alfasha ce. Kama Allah yana nuna wa antum ta'lamuna ilman yaqinan annaha fahishatun wa annaha amalun qabihun. Kuna da masaniya akan cewa wannan alfasha ce, akan cewa wannan aiki ƙazamin aiki ne kuke yi, suna da masaniya. Yanzu kai wanda zai zake ma namiji ta dubura, a shi da kan ya san ƙazanta ce, shi da kan ya san alfasha ce. To shi ne Allah ya ce wa antum tubsiruna, kuna da masaniya, kuna da hankalinku, da hankalin kuke aikata wannan. Wanda aiki ne ko dabbobi ba su yin shi, su ne sun kargaye duk wata halitta akan wannan. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Allah da kanshi ya ce ba wani ɗaya da ya rigaye su cikin halittu gaba ɗaya. Kariba duk dabbancin dabba ba ta rigaye su akan wannan aiki ba na ƙazanta, su ne na farko. To kuma wannan wai ƙazamta, wannan ƙazamta ce cikin wannan al'umma har yanzu ake samu masu mu'amala da irin wannan ayyuka. Wasu dan shawa kawai, wasu a'a dan saboda samu duniya, ɓangaren mulki ko dukiya kawai, dan mutum ya samu wani matsayi, ko dan saboda rinjayen shaidan shawa mutum ya bai buƙata ta dubura. Ko mace ka zo mata dubura, annabi ya ce Allah ya la'ance ka, to ina da namiji? Ka zo matar ma ka zo mata dubura, a tai ba wata karuwa ma, matar ka zo mata dubura ka cikin la'ana ta Allah. To ina da wanda ba matar shi ba, ina da wanda ma shi namiji ne yake nema. Wannan dabbanci har ina? Kuma har yanzu akwai masu wannan sha'awa wannan yake. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To shine Allah ya ce a innakum, yanzu ku lata'atuna rijala, za ku zakke mu mazaizai shahawatan da shawa min dunin nisa, kuma bayan mata, ku bar mata wanda Allah ya halicce su ne domin ku, matan da Allah ya halicce su ne domin ku, ku mazaizai, ta yadda su ma mata Allah ya halicce mazaizai domin su. Saboda babu auren jinsi, mace ta auri mace ko namiji ya auri namiji, a sai dai namiji ya auri mace, haka Allah ya tsara. To yanzu sai ku bar matan da Allah ya ta domin ku, ku koma zakke mazaizai. Bal antum qaumun tajhalun. Kai, ku dai mutane ne wanda kun ka jahilci al'amari, ku kanku kun jahilci kanku. Nan da an ka ce bal antum qaumun tajhalun, magana ce mai girma. Ku dai mutane ne wanda kun jahilci kanku, ma'ana har sun manta, har sun jahilci su mutane ne ko dabbobi. Yalla mun fahimci abin. Su sun jahilci kansu ma, sun jahilci kansu. Dan inda ba su jahilci kansu ba, suna da yaƙini game da su mutane ne, bai kamata a same su da wannan aika-aika ba. Yalla mun fahimta.
Na'am.
Inda suna da masaniya su mutane ne masu hankali wanda Allah ya fifita su akan dabbobi, wallahi inda suna da masaniya akan wannan ba su zakke mu wannan aiki. Amma zo sun da zakke mu wannan aiki, sai Allah siffanta su da jahilan da sun jahilci kansu. A ƙarƙashin wannan aya ko wannan ayoyi, mutum da kaga shina zakke mu maza, da Allah wani irin mutum ne wannan? Wani irin mutum ne? Wani irin mutum ne? Shi yasa hukunci na luwaɗi yake da tsanani fiye da ma hukuncin zina, saboda lana aiki ne. Kaga yanzu zina, wanda yake mai aure shine ake jewa da shari'a ta musulunci, wanda bai da aure a yi mai bulala 100 ko? To da hukuncin luwaɗi duk guda ne, da aurenka da rashin aurenka. A samu tsoron da gidan da ginin da ya ƙone ginin tsawo, a jeho mutum kuma a biyo shi da ruwan duwar wasu, iri yadda an kai wannan sakar gari, iri yadda an kai musu haka. Shi ne hukuncin duk wani ɗan luwaɗi. Kuma wannan ittifaki ne na maluma, babu wanda saba kan wannan, na cewa wannan shine hukuncin da ya kamata a yi musu. To iya zan cikin musulmi ana samun irin wannan mutane, ai kuma musulmi sun shiga uku. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To shine Allah ya ce bal antum qaumun tajhalun. To wace amsa sun ka bashi?
فما كان جواب قومه إلا قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Allah ce fa ma kana jawaba qaumihi, amsan mutanansa bata kasance ba illa an qalu, face cewa sun kai, akhriju ala lutin, Lutu da shi da mutanensa ku fitar da shi, ku fitar da su min qaryatikum, daga alƙaryarku. Mun fahimci wai da shi da mutanensa da sun kai imani, ku fitar da su daga cikin alƙaryarku. Kiran su su ne masu gari. Wanda Annabi Lutu alaihi salam, kamar yadda mun gani tarihi ya ba su, da shi da Annabi Ibrahim mutanen Iraki ne, mutanen Iraki ne, nan ne ma'aifarsu. Kuma shi Annabi Lutu alaihi salam babansa kana Annabi Ibrahim ne, kowa Annabi Ibrahim, saboda shi Annabi Lutu te gaza ne na Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa lokaci guda sun kai, zamani guda sun kai. Duk da'awar da Annabi Ibrahim yake yi, Annabi Lutu ne kawai ya yi imani da shi. Shi yasa Allah ya ce fa amana lahu Lut, Annabi Lutu ya yi imani da shi, sai matarsa Sara. To da abin ya kai yadda ya kai, sai Allah ce su yi hijira su komo ƙasar Sham. Yanzu bayan sun komo ƙasar Sham, sai za Annabi Ibrahim yana yawon da'awa da matarsa, suna yawo gari gari, tunga tunga, ƙauye ƙauye. Shi ko Annabi Lutu alaihi salam sai Allah ya bashi manzanci, an ka miƙar da shi ƙasar Sadum, wannan ƙasa, wannan gari na Sadum, can an ka aika shi. Don shi ne alfaharin da suke yi, su masu gari ne. A fitar da shi daga wannan gari, ku fitar da shi daga cikin wannan garin naku. To kuma har yau Ƙur'ani ya ce alu fulani, to ana nuna shi mutunan da mutanensa. Su ala Imran, ala Ibrahim, ala Imran, ko an ce ala Fir'auna, ana nuna Fir'auna da mutanensa. Ala Ibrahim, Annabi Ibrahim da mutanensa. Ala Imran, Imran da mutanensa da 'yan gidansa misali. To nan ma ashe da suka ce akhriju ala Lutin min qaryatikum, suna ne Annabi Lutu da mutanensa wanda sun kai imani, ku fitar da shi da mutanensa a cikin alƙaryarku, saboda innahum unasu yatatahharu, wasu mutane ne masu neman tsarkaka, wasu mutane ne masu son tsarkaka. Sun ɗauki wannan aikin namu aiki ne na ƙazanta, aiki ne na ƙazanta. To wai wannan shi ne abin da ya jawo cewa a kore su, saboda suna son su tsarkaka, ba su son aikata wannan aiki na alfasha. Da ya ce inni li amalikum min alqali, ni game da wannan aikin naku ina kyama. Duk masu imani wanda sun kai imani da shi suna kyama wannan aikin nasa. To wannan shine laihin da ya jawo kawai a fitar da su daga cikin wannan gari. Huwa ta'lilun liwujuhi at-tardi wal ikhraj, shine illa kawai, illa da ta jawo a kore shi da shi da mutanensa, saboda innahum unasun yatatahharuna, saboda wannan ne kawai. To fiqh wannan aya tun jiya har yau, inda kai mutumin kirki ne ko cikin ma'aikata adadin ku kaza ne, iya zan kai ka riƙe doka, ka riƙe sharaɗi, ka riƙe gaskiya, ka tsaya akan tafarki wanda musuluncinka ya yi ma umarni, to sai kaga an fara ma zagon ƙasa, sai kaga ana son ma a kore ka daga ma'aikata. Yalla mun fahimta, sunna ce, sunna ce duk idan kana mutumin kirki cikin ma'aikata ko cikin wasu al'umma, to sai yanda Allah ya sai an ta nema a yi maka zagon ƙasa. To amma wannan cin nasara ne gare ka ko kuma faɗuwa ne gare ka? Cin nasara ne gare ka. Shi yasa duk wanda yake ma'aikaci cikin ma'aikata, yanda an ka shar'anta, an ka ginda dokokin aiki na shiga, na sabka, na lokuta, duk ƙa'idodi na aiki, ka riƙe gaskiya, ka riƙe gaskiya. Da a ƙaddara duk mutanen ma'aikata su kasance lalaku, kai ka riƙe gaskiya, ka riƙe gaskiya. Ya Allah yake yabo, in Allah ya tashi yabo cikin Alƙur'ani, dama yana bayyana qalilan ma tu'minu, qalilan ma tafakkaru. To ashe mu zan masu tsara gaskiya, mu zan masu riƙe gaskiya. Duk yadda al'umma sun ka lalace, kar ka bi Hausar Bahaushe ko karin magana na Bahaushe, in ka zo gari ka Kowa da wuciya, kai ma ka ƙirƙiro. Ka zo ma'aikata ka iska kowa na cin hanci ya zallala, to ya ka iya, kai ma ka bi, ka shedinka, ka shedinka, zan na ƙwarai. Idan ka zan na ƙwarai cikin ma'aikata kaza, wani ga can shi ma zan na ƙwarai cikin ma'aikata kaza, wani ga can shi ma ya zan na ƙwarai cikin ma'aikata kaza, kakin a jima an samu na ƙwarai ta sanadiyyar ku. Amma yanzu saboda al'umma sun lalace, bar kuma ku lalace. To ya Allah ya tashi ma hisabi, kai ina zai ma hisabi, babu ruwan shi da mutane, kai ne da abin cikin aikinka. Kullum wannan ya zan shine tunaninmu. Ka bar tunanin yadda duniya ta kasance, ai duk kowa bida ya lalace. Idza kunta fi zamanin fasir ma'ahu, in ma lalaku ne kawai ta yi tare da su, in ka zanna ƙwarai, ka zanna ƙwarai. Abdullah bin Mas'ud, Allah shi mai rahama, Allah shi ƙara mai yarda, ya ce da mai an ce aljima'a ba wai sai taro ba, ko da kai ɗaya ne, in dai ka tsaya akan tafarki da Allah ya halice ka akai, ka tsaya ƙarshen alkitabu sunna, to jama'a kenan, jama'a kenan. Alkitabu sunna, ka tsaya akan gaskiya ko da kai ɗaya ne, yalla mun fahimta, ko da kai ɗaya ne, ka zan jama'a wurin Allah. Dan me Allah ya kire Annabi Ibrahim ya ce inna Ibrahim kana umma? Shi kadai Allah ya ce al'umma ne, kuma zamanin shi ba wanda ya imani da shi sai Annabi Lutu, sai Saratu matarsa. Amma Allah ya jinjina mai kire shi umma. Kuma tasowa ta yi, maluma sun ce tasowa ta yi ƙasar Iraki shina da'awa, shi ne musulmi, shi kaɗai ne musulmi, shi kaɗai. Amma haka ya tabauta ga Allah, sai da Allah ya ce mai shi hijira kuma wata ƙasa. To ashe duk inda kake cikin ma'aikata, cikin ko'ina, in dai an yi ƙa'ida da kai matsayinka na musulmi, ka tsare doka. Sannan kuma har yau nasihan mu ga wanda a ƙasashen waje masu yawan kirawowa suna tambayoyi, sai ka ji wani lokaci mutum ya ce sai da ya sauko cikin dare, wani lokacin da yake haɗa salloli gaba ɗaya, kuma shina musulmi. Ya yarda can wajen aiki shi biya ma balarabin shi buƙata ko wani wanda sa shi aiki, shi ba shi haƙoƙi ne, amma lokuta na bauta ga Ubangiji ne babu ruwa ne da su, sai ya zaka ne sai shi sallah ta gaba ɗaya. To wannan kuskure na matsayinka na musulmi, ko kahiri za ka yi ma aiki, kai ka'ida da shi, ka ce mai ni musulmi ne, ina da lokuta na ibada, za a yi rajajjeniya, za a yi sharɗi akan wannan. Shi musulmi duk inda yake zai bayyana musuluncin shi, duk inda yake. Musulunci ka shine gaba da komi, musulunci ka shine gaba da komi. Duk inda kake ka nuna kai musulmi ne, ka nuna kai musulmi ne. In yana ɗaukaka aiki ya ɗauke ka, in bai ɗaukaka Allah zai kawo maka wanda ya yi shi. Kar ka yarda kana ƙasar wasu wanda ka ta nema, ka nemi ka zaɓi neman kuɗi fiye da ibadodin da kake yi. Ba lalle mana can da kake ka komo ƙasa ku ba ma ke can ne kabarin ka yake. Ka ɓata lokutan ka cikin neman duniya, ka manta da ibadodinka. Ashe duk wanda za ka yi ma aiki, ka yi ƙa'ida da shi. Balantana da yawa ma larabu ne wasu ke ma aiki ba, larabu sai ga mutum babu ruwa ne, saboda su ma daga cikin larabu akwai wanda babu ruwan shi da addini, babu addini, ibada ba ta shan musu kai ba. Ya yi son ka kawai ka ta yi zan daksa ya kawai ka ta ba da aiki ko da yaushe. Sai ga wani ya zaɓi haka shi ta ba da aiki babu wani lokutan ibada. To ka yi ƙa'ida da duk wanda ya sa ka aiki, kai musulmi ne, ka zanna ƙwarai, ka zanna ƙwarai, to Allah zai kawo maka mahita cikin al'amuranka. Sai ka gama Allah ya arzikta ka da samun mutumin kirki wanda yana buƙatan ma mai ibada. Shi yasa wanda adda ƙoƙarin ibada sai ga Allah ya musu rahama, sun samu mutumin kirki. Kai wani ba musulmi ba ne, amma ta sanadiyar ibadar tan da kake ka tsare ibada, sai ga Allah sai ya ƙwarjini ka cikin zuciyar shi, bai iya maka walakanci, tsorai maka walakanci yake yi, saboda ya san tarihin musuluncin ku, bai da shi maka walakanci. Wannan kuma haka ne, alƙawari ne na Allah, fa qazafa fi qulubihim ar-ru'ba. Inda ka riƙe musulunci, to duk makiyinka Allah yana jefa tsoro cikin zuciyar shi. Amma ka san mai walakantar da musuluncin ka, ƙarshen ta ma wanda take ma aiki sai ya koma shakkaka, sai ce ko kai musulmi ne kuma baka ibada. Ƙarshen ta wani ma shi na ya ɓata da kai wallahi saboda aikin nan, saboda kai musulmi ne mai cin amana, sai ga kai kana ha'intar musulunci tun da ba haka musuluncin kai ce. To amma in ka kiyaye dokar Allah, Allah zai kai shi ka maka mahita.
Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. To Allah ka tabbatar da mu akan daidai da aikata daidai. To shine Allah ya ce sun ga ce innahum unasu yatatahharuna. Na'am.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
To wannan shiri da sun ka shirya na su fitar da Annabi Lutu alaihi salam da wanda sun kai imani da shi, Allah ya ce fa anjaynahu, sai mun ga tsiratar da Annabi Lutu alaihi salam, kamar da mun sha gani kuma nan gaba za mu ta gani. Allah ya ce mun ga tsiratar da shi wa ahlahu, da wanda sun kai imani da shi. Kaga shi ma Qur'ani iya ce ahlu fulano, yana ɗaukar iyalinka, iyalinka, matanka da ɗiyanka, kuma yana ɗaukar wanda sun kai imani da kai, ‘yan gurufkinku, ‘yan tawagarka. To haka shi ma mutunan banza, mutunan banza an ce ahaluhu, shi ma haka ne. Yadda mun fahimta, innahu kana fi ahlihi masarura, ko ba haka ba? Cikin iyalinsa, ma'ana cikin mutanen banza irinsa, duniya jin daɗi yake, yana izgili da Alƙur'ani. To amma mutumin kirki gashi an bashi littafi ne, Allah ya ce sai ya juyo fi ahlihi masarura, yana jin daɗi cikin mutanensa. Duk mutanen kirki sai ya ta gwada musu ha'u muqra'u kitabiya. To shi Qur'ani ya ce ahlu fulanu ana nuna wanda sun ka iman da shi da kuma iyalinsa ne. To shine nan da Allah ya ce mun ga tsiratar da shi da ahalinsa, kenan har wanda suka imani da shi. Allah ya ce illa mar'atahu, in banda matarsa, in banda matarsa. Wani wuri Allah ya ce illa ajuzan, in banda wata tsohuwar banza, tsohuwar banza ce, saboda ba ta bi Allah ba. Duk wanda bai bi tsohon da bai bi Allah ba, ruwan Allah da tsohon shi. To Allah zai ganin tsohon ka ba shi halice ka ba. To kai dan bana bakwai, ga Allah zai ganin tsohon ka. Ashe tsohon ƙwarai ya bi Allah. Ga Allah ba ruwan Allah da tsoho, ka dai bi Allah, ka bi Allah. Gare mu na mu dole mu girmama mai hurhura, ko ba haka ba? Ko kahiri ne inda mai hurhura, saboda hurhurar ta, saboda wani ɓangare sai ka girmama shi. Amma shi ga Allah babu ruwa ne da karamcinka, babu ruwa da tsohonka. Inna akramakum indallahi, mai jin tsoron Allah ne da karamcewar Allah. Amma duk shekarunka ba ruwa Allah, shi haka Allah ke ganin ka jariri. Yalla mu fahimta. To shine Allah ke karantar da mu nan, illa mar'atu, in banda matarsa, qaddarna, Allah ya ce ita mun kaddara cewa ita min al-ghabirin, tana cikin albaqun fil azabi, tana cikin wanda za a bar su cikin azaba. Innaha musibuha ma asabahu, duk abin da ya same su ya same ta. Haka kuma Allah ya dirka ke su har da ita aka gama. Allah ya ce wa amtarna alaihim matara, mun yi ruwa akan su, abin da an ruwa, amma ruwan mi? Ruwan doro wasu. Shi yasa Allah ya ce fasa'a, yayi muni, matarul mundarin, ruwa waɗanda an kai ma girgidi. Shi yasa idan ka ga kalmar al-matar cikin Alqur'ani, to ruwan azaba ne. Amma idan ka ga al-ghaisu, to ruwan rahama ne. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaitha. Ka gani? To in an ya zo da kalmar al-ghaith, shine ruwa na rahama. Amma Qur'ani ya zo da al-matar, to Allah ya kare ruwan azaba ne. Na'am.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة، حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. أإله مع الله؟ بل هم قوم يعدلون.
Waɗancan masu izgili, an tsiratar da manzanni tun daga ayoyin baya, ko ba haka ba? Wanda wannan surori, kamar da mun kai bayani, surori ne guda uku wanda Allah ya saukar da su lokaci guda. Suratul Shu'ara ita ce farko, sannan wannan Suratul Nahl, sannan Suratul Qasas, Naml kai, sannan Suratul Qasas. Haka Allah ya sauko su jere. To kun ga Allah ta ba mu labari yadda halakar da kahirai, ko ba haka ba, masu izgili, yadda Allah ya tsiratar da manzanninsa. To cikin wannan sura ma Allah ya bayyana muna. To sai Allah ya yi umarni ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa qul, ka faɗa ya kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ka ce alhamdulillah. Ashe kun ga idan Allah ya halakar da mutanen banza, idan mutanen banza sun ga mutu, ana godiya ga Allah, saboda Allah ya tafiyar da musiba ga al'umma. To shine Allah ya ce wa qul alhamdulillah, ka ce godiya ta tabbata ga Allah, wa salamun, kuma aminci ya tabbata, ala ibadihi, akan bayunsa, alladhina istafa, wanda ya zaɓe su, su ne annaba da manzanni. Wasu kace kuma wannan jumloli ne guda biyu. Wa qul alhamdulillah, ka ce godiya ta tabbata ga Allah. Abu na biyu kuma wa qul salamun ala man ittaba al-huda, kuma ka yi kama ka ne ka roƙa musu aminci, ka roƙa musu aminci. Abin nan bayan Allah da ya zaba, to su ma ai ma umarni roƙa musu aminci. Mun gane ma'anar? Eh, ka roƙa musu aminci Allah. Allah ya ce Allahu khairun, yanzu shin Allah shine ya alkhairi a bauta mai shi kadai, amma yushriku, ko abin da suke shirki da shi? Wannan amsa da hili ne, ko ba haka ba? Amsa da hili take, Allahu khairun, Allah shine ya alkhairi, Allah shine ya alkhairi a bauta mai shi dai. Sai Allah ya zai musu tambayoyi guda biyar, wanda duka wannan za su karantar da mu cikar ƙudurar Ubangiji, cikar ikon Ubangiji, cewa Allah shine Allah, duk wanda ba shi bai cancanta ba. Sai Allah hawar tambaya, Allah ya ce amman khalaqa samawati wal arda, yanzu shin wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai? Allah ya ce wa anzala lakum minas sama'i ma'an, kuma ya sabkan muku daga sama, ya sabkan muku ruwa. Fa ambatna bihi, fa ambatna, sai mun kai kasuwa, bihi, ta sanadiyar wannan ruwa, hada'iqa, gonaki daban-daban. Allah ce za ta bahajatin, ma'abuciya kyau, ma'abuciya tsawa shar, iri yadda gonaki idan sun ka kama ya bayya, kana ganin komi ya kan kama tsawa shar, to shine za ta bahaja, ma'abuciya kyau. Allah ya ce yanzu duka wanda ya muku wannan tambaya, kama wani Allah ne ba Allah ba, shi ne cancanci a bauta mai, wanda ya wannan aiki ko wanda ba shi ba? Dan wannan maluma sun ba shi ma'anoni guda biyu, kamar nan farkon tun farkon tashi, amman khalaqa samawati wal arda, yanzu wanda ya halitta sammai da kasai. Wasu kuma suna fassara amman khalaqa samawati, wane ne? Sai zan tambaya ce, amman khalaqa samawati wal wane ne wanda ya halitta sammai bakwai da kasai bakwai? Kaga amsa shi ma shine Allah. To yanzu in muka ɗauki wancan ma'ana ta farko, yanzu shin wanda ya halitta sammai bakwai da ƙasai bakwai, ya sabkar daga sama ruwa, ta sanadiyar wannan ruwa an sabkar da gonaki, Allah ya kasa muku gonaki ma'abuciya kyau. To yanzu sai ka ba kanka amsa, sai ka kaddara amsa, yanzu shin me yi wannan shi ya cancanci abota mai ko Allah? Kaga Allah, ko ba haka ba? Allah shi ya cancanci abota mishi. Allah ya ce ma kana lakum, wanda bai kasancewa gare ku, babu da iko, babu iko a kanku, an tumbitu shajaraha, ko harkar da iccen gona, iccen tsiron da ke fitowa cikin gonar, ba ku da iko a harkar da shi. Wannan gona za ta bahaja. Allah ce ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ba ku iya samun iko ku harkar da iccen ta guda. Ko da yaro yana da iko, da'a ko mai iya harkar da tsiro? Babu. Allah ya ce a ilahun ma'allah, yanzu shin wani Allah ne tare da Allah ke gudanar da wannan, ko Allah shi dai? Shi ma amsa da hili take, ko ba haka ba? Allah ne shi dai. Allah ya ce bal, ka bari, hum, su masu bauta wani wanda ba Allah ba, hum, su mushrikai masu hada Allah da wani, qaumun ya'diluna, mutane ne masu daidaita Allah wanda abin bautarsu, suna ganin shi abin bautarsu ma ya cancanta. Kaga hum qaumun ya'diluna, mutane masu daidaitawa.
Suna daidaita Allah da wani abin da suke bauta. Allah ya kare mu. Na'am.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
La.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Hasbuka, hasbuka, hasbuka. Allah ya saka da alkhairi. Mun sha ƙira'a sa abin da masara sai wani sati insha Allah. Saboda wannan ayoyi ba su karantuwa a da gaugawa ko dole sai an karanta su a hankali saboda muƙaranonin su da wasu ayoyin da ya kamata a yi muƙarana da su. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ba shirwa ne Allah shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Kullum gwagware suna ka ƙara, Allah ka san su, Allah ka ba su mata na gari mazaje, mata kuma Allah ka ba su mata na gari. Allah ka zamana da su lafiya idan ka ba su iyali ya Allah. Masu iyali kuma Allah ka ba su zaman lafiya, wanda suke da buƙata aifuwa Allah ka ba su ɗiya na gari, wanda ka ba ɗiya Allah ka tarbiyyantar da su tarbiyya ta addinin musulunci. Marasa lafiya mai gida ko asibiti ko daji Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara musu kasance jari na wuta gare shi ya Allah. Ya Allah, wanda ka karɓi rayukansu Allah ka sa sun huta. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.